أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawansa da yardansa ya nuna muna wannan rana na Asabar, wadda ta yi daidai da 13 ga watan Nuwambar, miladiya na 2021. Mun haɗu da ku a zama na uku a cikin karatunmu na risala amaliya mai suna Al-Masail al-Islamiyya ma'al Masail al-Hadithiyya, tadda ta yi daidai da fatawoyin Samahatu Ayatullahi al-Uzma Sayyid Sadiq Shirazi, damallahu zillahu. A yau za mu je wa halka na uku insha Allah, wanda kamar yadda muka yi bayani a baya cewa Sayyidul Maraji ya buɗe wannan risala amaliyansa da Fiqhul Akbar, ya soma shimfiɗa tauhidi, kuma mun yi magana ko muna cikin aqsamu tauhid, wanda mun yi magana akan al'adal, wanda yau da inayan Allah za mu je magana akan annubuwa. Menene muke itikadin akan annabta? Me itikadin mu akan annabta ta annabin rahama Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Menene muke itikadi da shi akan annabtar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Saboda haka gaba ta uku ko kaso na uku shine magana akan annubuwa, a annabta. Lamma khalaqa Allahu subhanahu al-insana, Sayyidul Maraji a'la Allahu maqamahu ya ce lokacin da Allah ya halici ɗan Adam, arada lahu sa'adata wal khaira. Allah ya halici ɗan Adam ne kuma Allah ya nuhi ɗan Adam da alkhairi da arziki. Allah bai halici ɗan Adam don ya tsiyata ba. A'a, Allah ya halici ɗan Adam ne kuma ya nufe shi da arziki da alkhairi. Fi duniya, a nan duniya, wa na'im wal janna fil akhirah. Kuma Allah yana son ni'ima da kuma aljanna ga bawan da ya halitta, da ya halitta ɗan Adam, yana ya so masa ya zamo ya samu ni'ima, ya samu aljanna a ranar ƙarshe. Wa haza la yatahaqqaq illa iza kana lil insan barnamij mutabiq ma al aqli al insan wa fitratihi. Yace amma wannan ba zai haƙaƙu ba, Ɗan adam ya zama ya arzita, ya samu ni'iman duniya, sannan ya samu aljanna a ranar ƙiyama. Hakan ba zai samu ba illa iza kana lil insani barnamij, sai in ya zan ɗan adam na da wani tsari yutabiq, wanda wannan tsari yake yin mutabaqa, yayi daidai ma aqalil insani, tare da hankalin mutum. Ya zan yana da wani tsari da ya daidai da hankalinsa, wa fitratihi, da fitiransa yadda Allah ya halicce sa ya tsara shi. Wa minhaj, samun hakan, a samu ni'ima a duniya, a samu aljanna a ranar kiyama, ba zai yoyo ba sai in akwai manhaji ya tala'am ma'a ruhil insan, wanda wannan manhaji yake daidai da ruhin ɗan adam, wa jismihi, kuma yi daidai da jikin ɗan adam. Wa hazal barnamij ashamil, wannan tsari haɗaɗɗe wanda komi na a ciki, likulli mutatallibatil aqal, wanda ma'ana wannan tsarin duk abin da hankali ke nema to wannan tsarin ya tanade sa. Wal fitra, duk abin da fitira ta ɗan adam take nema wannan tsarin ya tanade ta. Wal minhaj al kamil, wannan manhaji cikakke, al mulabba, wanda yake mai karɓawa, li jami'i ragabatin ruhi wal jism, ga dukkanin abin da ruhi yake kwaɗayi da kuma duk abin da jiki yake kwaɗayi. Ma'ana ya zama cewa Allah subhanahu wata'ala ya sawon ma ɗan adam da wani tsari, wani nizami, wanda wannan nizami da wannan manhaji yana da duk abin da rai yake kwaɗayi da duk abin da jiki yake so, to ya tattara a cikin wannan tsarin. La yumkin taqninuhu al'amin, babu yadda za a yi kuma a kyautata irin wannan barnamish amintacce wanda bai da kuskure, sai in ya zamo illa min jihatil khaliqil insan, sai in irin wannan tsarin, sai in irin wannan barnamiji ɗin ya zo daga mahalicin ɗan adam, al'alim bi kulli ragabatil insan, wanda shi mahalicin ɗan adam shine masani ga duk abin da ɗan adam ke kwaɗayi, wa mutallabatihi, mahalicin ɗan adam shine kuma ya san duk abin da ɗan adam ke nema. Izan tun da Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam, ya so mai alkhairi a duniya da ni'ima, ya so mai ni'ima a duniya, kuma ya so ma ɗan adam, ya nufi ɗan adam da aljanna a ranar ƙarshe. Amma hakan ba zai yiwu ba sai tare da barnamijin da yi muwafaƙa da hankalin ɗan adam da fitirar ɗan adam, barnamij da manhajin da suke cikakku masu karɓa ma duk abin da ɗan adam ke buƙata na rayuwansa, akwai shi a cikin wannan tsari. To in kuwa al'amarin yake, la yumkinu taqninuhu, ba wanda zai iya yin wannan barnamij din ya kyautatar da shi ya illa min jihatil khaliq, sai ɓangaren mahalicci al'alim, wanda an masa ne bi kulli ragabatil insan, ga duk abin da daga kwaɗayi Allah ya sani, sai ya bashi doka da umurni da hani akan wannan abin. Sai Sayyidul Maraji ce wa haisu arada Allahu sa'adata lil insan, lokacin da Allah ya so arziki ga ɗan adam, lamma khalaqahu, lokacin da Allah ya halicci ɗan adam, kana alaihi taqninu hazal barnamij, ya zama ya wajaba ga Allah subhanahu wata'ala ya kyautatar da wannan barnamij ashamil, haɗaɗɗe, wal minhaji, da manhaji alkamil cikakke, dan me? Li is'adihi, dan yin sa ɗan adam ya arzita ba ya tsiyata ba. Wa irsalu hazal barnamij, kuma Allah zai ya wajaba ga Allah ya aiko wannan barnamij wa minhaji da manhaji ilan nasu, zuwa ga mutane, biyadi umana'i min khalqihi, ya ba da wannan tsarin ga hannun amintattu daga cikin halittunsa, wa ibadihi, da bayunsa, wahum ma'sumun, su ne waɗanda an ma'asumai, min al-khata'i, daga kuskure, wan nisyan, da mantuwa, wal mudakharun, abin tsarkakewa, min al-uyubi, daga aibubbuka, wa zunub, da zunubai. Ala, ku saurara, Wa humul anbiya wal mursalun, su ne annabawa da manzanni. Kenan da Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam, ya soye ma ɗan adam arziki da a duniya da arziki da aljanna a ran kiyama. To hakan ba zai yiwu ba sai da barnamij ɗin cikakke wanda ke karɓa ma ragaba ɗin ɗan adam. To sai Allah subhanahu wata'ala yi barnamij ɗin nan, kuma wannan barnamij ɗin wajibi ne Allah ya aiko shi ga ɗan adam. Kuma Allah yana aiko wannan tsarin ne ta hanya amintattu daga halittunsa. Su ne wanda an ma'asumai, ba sa sabo, ba sa saba ma Allah. Ma'asumai ne min al-khata, ba sa kuskure, wan nisyan, ba sa mantuwa, kuma abin tsarkakiya daga kowane aibi. Ba za ka samu annabin da da yake bisa wata baɗala, sannan daga baya Allah ya mai wankan ɗarki, a mai gasal ta'amidi, sannan a bashi annabta, a aiko shi ga al'umma. A'a, za ga duk wanda a annabi ko imami ma'asumi, to bai saba ma Allah, bai kuskure tun ƙurciyansa har lokacin da ƙarfinsa zai kai. Za ka samu bai faɗa ma irin waɗannan kusakurai waɗanda gama garin al'umma ke faɗawa ba. Haka Allah yake tsara annabawa da imamai, ba sa yin kuskure, duk ɗaya a ƙurciyansu ne ko kuma a sadda suka zamo a bisa rashin ɗinsu na cikan shekaru na balaga da kai gwarzantaka, ba sa saba ma Allah, ba sa kuskure. Wa alai fannabiyyu huwa al-insanu allazi yuha Allahu ilayhi. Yace to akan wannan, tunda muna magana akan aqidan mu akan annabta, to fannabiyyu, annabi, huwa al-insanu allazi yuhi Allahu ilayhi, shine dan adam wanda Allah yake yin wahayi zuwa gare sa, ba mala'iki ba ne. Fa yakhbiru an-nabiyyu anillah ta'ala, wanda annabi yana ba da labari ne daga Allah bila wasiɗatin, ba da wata wasiɗa ba ta wani, min albashar, daga mutane, wal anbiya da annabawa, wal anbiya wa annabawa ala qismaini, akan kaso biyu suke. Izan itiqadin mu annabawa mutane ne, ba aljannu ba ne, ba mala'iku ba ne. Kuma annabi shine mai ba da labari daga Allah ba da wasiɗa ba ta wani, ma'ana ba wanda ka shiga tsakaninsa da Allah wanda yake halitta ne ɗan adam kama da shi. A'a. Sai Sayyidul Maraji ce wal anbiya ala qismaini, annabawa akan kaso biyu suke. Annabiyu al-mursal, akwai annabi kuma jekada. Wa huwa mab'usun li inqazin nasi, shine wanda yake abin aikowa dan ya tsami mutane, min zulumati, daga dufai, ila nur, zuwa haske, wa min al-batil ila al-haq, shine wanda aka izowa domin ya tsami mutane daga barna zuwa gaskiya, wa min al-khurafat ila al-haqiqa, ya tsami mutane daga shirme zuwa ga gaskiya, wa min al-jahli ila al-ilm. Annabi shine wanda aka aiko, ko manzo shine wanda aka aiko dan ya tsami mutane daga jahilci zuwa ilimi. Wannan shine kaso na ɗai wanda annabiyu al-mursal, annabi jekada. Na biyu shine annabiyu ghairul mursal, annabi wanda ba jekada ba. Wa huwa allazi yuha ilayhi li nafsihi. Annabi wanda ba jekada ba shine wanda aka yawan wahayi zuwa gare sa ga karan kansa. Walam yu'mar, ba umurce sa ba, bi tabligil ahkami ila nasi. Shi wannan shi dai Allah ke ba umurni ya ɗabbaka, amma ba umurce shi da ya iyar da saƙo zuwa ga mutane ba, ba aikinsa ba ne. To wannan shi annabi ne ba jekada ba. Ina fata an fahimta, shi annabi ne ba jekada ba ne zuwa ga mutane. Faƙat irin wayannan Allah subhanahu wata'ala yana yin su ne don kada hujja ta tsinke a doron ƙasar Allah. Akwai wani lokaci da ake cimma na fatara wanda alƙawari ne na Allah, babu sanda ƙasa za ta yi sakan ɗaya babu hujjan Allah, ko yana bayyane ko yana ɓoye. To ana kai wani fataran da hikiman Allah take hukuntar da al'umman ba buƙatan aiko musu jekada.
To amma ko ba jekada zai zan akwai hujja Allah a doron ƙasan Allah wanda shi yake umurnuwa da umurnin Allah ko kowa bai sani ba a duniya. Ta wannan hanya aka samu annabawa waɗanda ba manzanni ba, waɗanda Allah yake musu wahayi karan kansu, su ba jekadodi ba ne zuwa ga mutane. Wa adadul anbiya'i, adadin annabawa 124,000 nabi. Annabi 100,000, annabi 100,000 ne da 200,000 da annabi 100,000 ne da 420,000. Wal mursaluna minhum qalilun, amma manzanni a ciki kaɗan ne. Ma'ana adadin annabawa da Allah ya aiko ya wuce adadin manzanni. Annabawa sun fi yawa, suke da adadin 124,000. Na'am. Wa awwalul anbiya, farkon annabawa Adam alaihi salam, shine annabi Adam Abul Bashar salamullahi alaihi. Wa akhiruhum Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Cikamakin annabawa wanda daga resa babu wani annabi, ba wani annabi, ba wani manzo, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wal anbiya'u al mursaluna ala qismaini, su ma annabawa waɗanda a kadodi akan kaso biyu suke. Akwai na farko ulul azam, ma'abota azama daga cikin jekadodi, waɗanda su annabawa ne, jekadodi ne, amma ulul azam, ma'abota himma. Akwai na biyu ghairu ulul azam, waɗanda ba ma'abuta himma ba a wannan istilahin, su ba su daga ulul azam min rusul, kamar yadda Allah yake cewa mun yi alƙawari ga Adam wala najidahu azma. To haka annabi Adam alayhi salam, Allah ya ba mu labari bai daga cikin mai ulul azam min rusul. To da yawa wasu annabawa ba su samu shiga a wannan haizi na zamowa ulul azam min rusul ba. Hikiman Allah ya hukunta waɗanda ke da irin wannan muƙami ƙwara biyar ne. Wa ulul azam, ma'abuta azma, wa humul lazina ba'asahumullahu ta'ala ila sharqil ardi wa gharbiha, su ne waɗanda Allah ya aiko zuwa gabashin duniya da yammacinta, wa ilan nasi ajma'in, zuwa mutane gaba ɗaya. Su kuma biyar ne: Nuhu alaihi salam, Ibrahim na biyu Ibrahim alaihi salam, na uku Musa alaihi salam, na huɗu Isa alaihi salam, na biyar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗannan su ne waɗanda a ulul azam minar rusul a bisa itikadi na Shi'a. Wa'annan annabawa ƙwara biyar su ne waɗanda ke da ƙololuwan daraja a cikin annabawan da aje kadodi. Sai Sayyidul Maraji ala Allah maqamahu ya ce wal yahudu kanu min atba'i Musa alaihi salam. Yahudawa sun kasance su mabiya ne ga Musa alaihi salam. Wan nasara kanu min atba'i Isa alaihi salam. Kiristoci su kuma sun kasance mabiya ga Annabi Isa alaihi salam. Wal muslimuna hum atba'u Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Musulmi kuwa su ne mabiya manzan Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lakin al-islam nasakha al-adyan as-sabiqa, sai dai musulunci nasakha al-adyan as-sabiqa, ya shafe duk addinan da suka gabata. Ma'ana shari'a da ta gabaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, irin shari'ar Nuhu, shari'ar Ibrahim, shari'ar Musa, shari'ar Isa, duk wayannan shari'o'i shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ta shafe su. Ba abin da zai yalwanci wani ya rayu a wannan zamanin da aka aiko annabin rahama Ya ci gaba da bauta wa Allah da shari'ar Annabi Musa. Allah ya shafe shari'ar Annabi Musa. Babu wanda Allah ya yarda bayan da manzan Allah ya zo da saƙo daga Allah a matsayin shi na jekadan Allah ya ci gaba da bautawa Allah da shari'ar Annabi Isa. Babu annabtar Annabi Isa ko ba shari'ar Annabi Isa. Allah ya shafe shari'ar Annabi Isa da shari'ar Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai malam ya ce, fala yajuzul baqa alaiha, baya halasta wanzuwa akan shari'ar Nuhu ko Ibrahim ko Musa ko Isa, baya halasta. Bal yalzim, a'a ya lizimta ala jami'i akan kowa an yattabi'u ta'alim al-islam, su kowa dole ne lazim ne garai ya bi koyarwar musulunci, kama qala Allah ta'ala, kaman yadda Allah madaukakin sarki yace, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan naqbal minhum wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi wani musulunci ya zama mai musulunci, ma'ana ya riki wani abun da zai bauta ma Allah da shi, ba addinin da manzan Allah ya zo da shi ba, ba shari'ar da manzan Allah ya zo da ita ba, ya karɓi shari'a ta Nuhu ko shari'a Ibrahimiyya ko shari'a Musawiyya ko shari'a Isawiyya, wannan Allah baya karɓa daga mai wannan bayan zawar annabin rahama. Fa huwa fil akhirati min al khasirin. Shi wanda ya riki wa'ancan shari'o'i bayan zawar manzan Allah a ranar kiyama yana suka yi asara, suka yi rubushi. Fal yahudiyya wan nasraniyya, malam yace yahudanci da nasaranci ba'da bi'sat Muhammad, bayan aiko Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, batilatun, batatta ce. Babu yahudanci banna ne, babu kiristanci banna ne. Yabqa shari'atullahi ila yawmil qiyama, shari'ar Allah wadda manzan Allah ya zo da ita, ita ke wanzuwa har ranar kiyama. Wala yunsakhu abadan, ita wannan shari'a ta manzan Allah ba za a shafe ta ba har abadan zamani. Wa ghairu ulul azam, wa'anda ba ulul azam ba, wa hum allazina ba'asahumullahu ta'ala ila manatiqil makhduda. Sayyidul Maraji ce sune wa'anda Allah ya aiko zuwa wasu mantiƙoƙi, yankuna ƙididdigaggu, wa'anda aka iyakance, wa baladun khatha, da wasu garuruwa keɓaɓɓu, wajahatun mu'ayyana, ko an aiko su ga wata jiha anyananna, kaman a aiko annabi zuwa Bani Isra'il. Wa qawamun khasa, ko kuwa an aike su zuwa wasu mutane keɓaɓɓu. Daga cikin i'tiqadin Shi'a akan annubuwa, wannan yana daga ka yadda ka itikadi da cikamakin annabawa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Kuma a cikin annabawan Allah akwai ulul azam minar rusul, waɗanda su ƙwara biyar ne, su ne Nuhu, Ibrahim, Musa, Isa, Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mu yadda cewa wa'annan annabawan ma'asumai ne, ba sa kuskure, ba sa laihi, ba sa mantuwa. Dan me? Su masu bayarwa ne daga Allah, ba zai yi su yi kuskure ba ko su yi mantuwa, domin yin haka yana sabbaba mu fada a bisa kuskure na daga mu zama kuma muna da hujja cewa wannan umarnin da suka bamu muka ɗabbaƙa, ashe kan kuskure suka yi, sannan kuma mun ɗauka umarni ne daga Allah. Ya zama muna da hujja akan Allah cewa kai kace mu bi manzanni, alhali manzannin nan sun yi kuskure, muka aikata wannan kuskure suka umarce mu da shi. Annabawa ma'asumai ne. Annabiyu al-khatim sallallahu alaihi wa alihi, annabi wanda a cika makin annabawa, amincin Allah ya tabbata a kansa da iyalan gidan manzon Allah. Sayyidul Maraji ala Allah maqamahu yace, inna Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi, lalle Muhammad amincin Allah a kansa da iyalan gidansa, huwa akhirul anbiya'i, shine ƙarshen annabawa, bayansa ba wani annabi. Wa inna dinahu, lalle addininsa, wa huwa al-islam, shine musulunci, nasikhun lil adyan, mai shafewa ne ga dukkanin addinan da so gabata. Wa anna shari'atahu, Lalle shari'ar manzan Allah baqiyatun, mai wanzuwa ce, ila yawmil qiyama, har ranar alqiyama. Wannaha wahdaha shari'a alqadira, kuma shari'ar da manzan Allah ya zo da ita, ita kaɗai ce shari'a ƙwara ɗai tak, alƙadira, mai iko, ala is'adin insan, akan ta sa ɗan adam ya zan mai arziki, wata haƙiƙa amalihi, ita ɗai ce shari'an da ke sa wa gurace-guracen ɗan adam su haƙaƙu, wa umniyati, da abin da yake guri a rayuwansa, fil hayati duniya, a rayuwan duniya, wal akhira, da rayuwan lahira. Kama annahu sallallahu alaihi wasallam wa alihi, kaman yadda shi lalle shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, huwa wahdahu, shi kadai ne, alqudwa, abin koyi, lil insaniya, ga yan adam, wal uswa, shi ɗai ne abin koyi, alkamil, cikakke, li ma'ani alkhair wal fadila, ga duk abin da an ma'ana alkhairi da fadala. Wa alal muslimina, ya wajaba akan musulmi, bal kulli alami, dukkanin duniya, in aradu li anfusihim khairan, in dai suna biɗa alkhairi ga kawukansu, to ya wajaba akan su al-iqtida'u bi siratihi, su yi koyi da sira ɗin manzan Allah, wa ta'assi bi akhlaqihi, da koya ga ɗabi'unsa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wali ta'arrufi ala ba'd tarihihi, domin mu san sashe ko wani ɓangaren tarihinsa, la budda min zikiri ba'd samatihi, ba makawa mu ambaci wani ɓangare na ababuwa na halaye da ɗabi'u kyawawa na annabin rahama, na ɗaukakansa, annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Daga nan Sayyidul Maraji alallahu maqamahu ya zo akan ta'arifin manzan Allah da kuma zuwa da wani takaitaccen tarihi na annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai yake cewa annabiyu al'azam sallallahu alaihi wa alihi, annabi mafi girma, amincin Allah a kansa da iyalan gidansa, huwa Muhammadu bin Abdullah, shine Muhammad dan Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa abuhu Abdullahi bin Abdul Muttalib, mahaifinsa shine Abdullahi dan Abdul Muttalib. Wa ummuhu Aminatu bint Wahab, mahaifiyarsa ita ce Amina diyar Wahabu, amincin Allah ya tabbata a kansu. Wulida bi Makka al-Mukarrama, an haife sa a Makka abin mutuntawa, yawmal Juma'a, ranan Juma'a, fi sabi ashar min shahr Rabi'il Awwal, a 17 ga watan Rabi'il Awwal, ba'da tulu'il fajar, bayan bullowan alfijiri, min amil fil, daga shekaran giwa, fi zamanin al-malak al-adil Kisra, a zamanin sarki adili Kisra. Wannan shine takaitaccen tarihin da Sayyidul Maraji ya kawo a risala amaliyansa na annabin rahama Muhammad, ko na haifuwar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai ya cira ta zuwa magana aiko shi da annabta. Ya ce albisa annabawiyya a sharifa, aikowa da annabta maɗaukakiya, ma'ana sanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzansa da annabta maɗaukakiya. Bu'isa sallallahu alaihi wa alihi bi risala fi 27 min shahr Rajab al-Murajjab. Sayyidul Maraji a'ala Allahu maqamahu ya ce an aiko shi da jekadanci, an aiko annabi a matsayin jekadan Allah zuwa mutanen duniya fi 27 min shahr Rajab al-Murajjab, a ranan 27 ga watan Rajab. Wa zalika ba'da amma min umrihi sharif, kuma an aiko shi da jekadanci ne bayan rayuwarsa maɗaukakiya ta shuɗe, 40 sana, ya shekara 40 a rayuwa. Iz nazala alaihi Jibra'ilu alaihi salam, sai Jibra'ilu alaihi salam ya sauka akan annabin rahama. Wa huwa, shi Jibra'il alaihi salam, malakun azimun, wani basaraki, wani mala'iki ne mai girma, wa muqarrab, wani mala'iki ne mai girma, wa muqarrabun inda Inda Allah ta'ala, kuma abin kusatarwa gun Allah maɗaukakin sarki. Wa kana sallallahu alaihi wa alihi, kuma manzan Allah, amincin Allah a kansa da iyalan gidansa, ya kasance hina izin, a wannan lokacin da Jibra'ilu ya sauka garai, fi gharil Hira, yana a cikin kogon Hira. Wa huwa jabalun bi Makka, wani dutse ne da ke garin Makka. Wa anzala ma'ahu alaihi hamsa ayati, an saukar mai ayoyi guda biyar min suratul Alaq, na daga suratul Alaq, wa'anda Jibra'ilu alaihi salam ya sauko akan annabin rahama yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, ikra bismi rabbikal ladzi khalaqa, khalaqal insana min alaq, اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Farkon abin da aka saukar wa annabin rahama shine da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ka karanta da sunan mai renonka, wannan da ya yi halitta, ya halicci mutum daga gudan jini. Ka karanta da sunan mai renonka mafi mutunci, wannan wanda ya koyar da ɗan adam ta hanyar alƙalami, ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Wannan shine farkon abin da aka saukar na wahayi ga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Faqama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzan Allah ya tsayu ba'da zalika, bayan wannan, ala Safa wal Marwa, a bisa dutsen Safa da Marwa, wa fi masjidil Haram, da kuma masallaci mai alfarma, wa baina jama'ati, kuma tsakanin jama'a, waladal amakin al'ama, da kuma wurare na gamuwar al'umma, bi tabaligi risalati rabbih, yana ida saƙonnin mai renonsa, wa irshadin nas, da shiryar da mutane, ilallahi, zuwa ga Allah, wal imanu bihi, yana kira ga ayi imani da Allah. Wa huwa yaqulu, halin da annabi ke tsayuwa a cikin al'umma yana: ya ayyuhan nas, qulu la ilaha illallah tuflihu. Ya ku mutane, ku ce babu abin bauta sai Allah, ku rabbanta. Wa haisu inna ahla Makka kanu mushrikin. Sayyidul Maraji ala Allah maqamahu ya ce lokacin da al'amari ya kasance mutanen Makka a wannan lokaci mushrikai ne. Wa kana ru'sa'uhum, shugabannin sun zamo, yarawna masalihahum shakhsiyya, suna ganin maslahansu kawai na karan kai, fi shirki, a cikin shirki. In an bar wannan shirki, maslahansu na karan kai za ya ɓace. Wa khawfan ala masalihihim, saboda jin tsoro akan abin da an maslaha na rayuwansu, ja'alu, suka shiga, yastahzi'una bihi, suna yin izgili ga manzon Allah, wa yadhakuna minhu, suna mai dariya, wa yu'zunahu, suna cutar da manzon Allah. Wa kullama asarra an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa alihi, duk sanda manzon Allah ya nace da yin wa'azi, fi hidayati, a cikin shiryar da su, asarrul mushrikuna, su ma mushrikai su nace, wa balaghu, su kai matuƙa, fi azahu, a cikin cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, hatta qala, har al'amari ya kai annabi yake cewa: ma'uzi nabiyyun misli ma'uzit, ba a taɓa cutar da wani annabi ba irin yadda aka cutar da ni. Walan yu'min bihi, babu wani suka yi imani suka ba da gaskiya ga manzan Allah, illa nafarun qalilun, sai wasu jama'a yan kaɗan. Awwaluhum Imamu amirul mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam. Farkon wani suka ba da gaskiya ga manzan Allah, mutum na farko shine amirul mu'minin Ali dan Abi Talib alaihi salam. Summa zawjatahu, sannan matarsa, ma'ana matar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ita ce Khadija alaihi salam. Summa jam'un akhar, sannan wani jami'i daban sun ka zo suka ba da gaskiya. Amma duk wani suka fara shiga addinin musulunci, na farko shine Imamu Ali alaihi salam, dan wahayin ya sauka yana gurin. Daga nan wada labari ya samu a gida ta ba da ta yi imani, ita ce Khadija bint Khuwailid, Ummul mu'minin Khadija salamullahi alaiha. Fa kana awwalu man amana bihi min ar-rijal, farkon wanda ya imani da shi sallallahu alaihi wa sallama daga maza, Ali bin Abi Talib alaihi salam, shine Ali dan Abi Talib, amincin Allah a kansa. Wa minan nisa'i, daga mata, Khadija bint Khuwailid. Khadija bint Khuwailid ce ta fara ba da gaskiya ga annabin rahama. Walamma kasura al-ittikhadul mushrikin lahu, Lokacin da kasurar ittihad, zalunci na fin ƙarfi yayyawaita da mushrikai ke wa manzan Allah, hajara, sai hijira, wa ba'da 13 sana taqriban, bayan shekara 13 sai hijira ilal Madinati, zuwa Madina al-munawwara abi haskawa. Wa hadhihi hijira, wannan hijira da annabi yayi bayan shekara 13 na da'awa a Makka, yayi hijira daga Makka zuwa Madina, bada'u tarihin muslimin, shine farkon tarihin musulmin duniya, wanda ajal Umar bin Al-Khattab la'natullahi alaihi ya canza tarihi na hijira daga Rabiul Awwal ya maida shi Muharram. Da inayan Allah akwai alwashi da wani lokaci za mu tsaya mu farke laya akan wannan mas'alan, yadda Umar bin Al-Khattab ya kawo wannan ɓannan, ya kawo canji a cikin me tarihi na shekarar musulunci. To sai Sayyidul Maraji yake cewa wannan hijiran da aka yi a cikin Rabiul Awwal ita ce asalin farkon hijiran musulmi. Wa hunaka kasurar muslimun, anan ne musulmi suka yawaita, wasdadat shaukatuhum, ƙarfinsu ya ƙaru, wa asbahu badali ta'alimin rasulillahi rasul sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, suka wayi gari da fadalan koyarwar jekadan Allah, amincin Allah a kansa da iyalan gidansa, koyarwa arraqiyya madaukakiya, wa shari'a islamiyya samha alhakima, da shari'ar musulunci sassauƙa mai hikima, ya zamo namuzajan fil akhlaq, abin buga misali a cikin ɗabi'u, wal insaniya, da hali na mutuntaka na ɗan adam, wa masalan fil khadara, ya zamo abin buga misali a cikin wayewa, wa taqaddum, da ci gaba. Wa faqu bi zalika kullal khadarat, a cikin ɗan ƙaramin lokaci manzon Allah ya zama a wannan al'umman tashi ta birbisci, ta wuce dukkan wayewa al'alami ta duniya, wal adayan, da addinai, samawiha wa ghairi samawiha, duk ɗai wa'annan addinai na sama ne ko wa'anda ba na sama ba, wa'anda ke da kwai kafin zawar manzan Allah, a cikin ɗan tsukin lokaci al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi ta wuce wa'annan addinan da wayewa da ci gaba. Duk ɗai wannan addinin na sama ne, kamar irin addinin Yahudanci da Kiristanci da Majusanci, ko a irin addini ne wanda na kakanni da iyaye, irin na mutanen Makka na bautan gumaka, duka ɗaya. Shine Sayyidul Maraj ke cewa samawiha wa ghairu samawiha, duk ɗai wannan addini na sama ne ko na ƙasa. Wa tabaqat lin nabi sallallahu alaihi wasallam wa asana kaunihi fil Madina munawwara, an yi dace ko ya an samu dace a tsakiyar kasancewar manzan Allah a Madina abi haskawa, an samu khurubun wa ghazawat, an samu yaƙoƙi da gazawoyi. Harb shine yaƙin da manzan Allah bai halarta ba, ghazaw shine yaƙin da annabi rahama da kansa ya halarta. Wa kullaha kana khuruban difa'iyya, duk yaƙoƙin da annabi yayi ba khurubul hujumi ba ne, ba shi ke kai hari ba, a'a, yaƙi ne na kare kai, lidafa itida'atil mushrikin. Yayi wannan yaƙe-yaƙe ne dan ya tunkuɗe ƙetarewar iyaka da mushrikai ke musu, wal yahud, da Yahudawa, wan nasara, da kiristoci, alal muslimin, akan musulmi. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzan Allah ya kasance fi jami'iha, duk wa'annan yaƙuƙukan, ya akhudhu janiba silmi, annabi yana riƙa janibi na zaman lahiya, war rahama, da tausayi, wal afu, da yafewa, wal fadila, da fadala. Waliza, dan wannan ne, fa inna qatala tarfaini, wa'anda an ka kashe a gehe biyu, ma'ana duk yaƙoƙin da annabin rahama ya yi, da waɗanda ya zo da waɗanda bai zo ba, a ɓangaren musulmi da ɓangaren kahirai, fi jami'u hurubihi difa'iyya, a dukkanin yaƙoƙinsa na kare kai, wasa raya allati balagan nifan wa samanin, da kuma sariyoyin da ya aika su yo yaƙi wanda sun kai kusan 80, lam takun aksar min 1400, ba a kashe sama ga mutum 400 ba, kama hafaza tarih, kamar tarihi kiyaye. Izan wa'yansu maƙiya Allah suna sukar addinin musulunci da addini ne da ya girnu da Ƙarfin tsiya da kaifin takobi da tsinin mashi da kaifin kibiya na tursasa ma al'umma aka yi. A'a, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi yayi yaƙoƙi ne difa'iyya, kare kansa yake yi, ba hujumi yake yi ba. Kuma a dukkanin yaƙoƙinsa yana bin janib na silm, zaman lahiya. Yakan nemi hanyar da za a zo a yi sulhu sai in kunki. Sannan ya zo da ƙa'idojin yaƙi da duniyar Laraba ba ta san da ita ba, irin ba a amfani, ba a kashe yaro, ba a kashe tsohuwa, ba yaƙi akan mace, ba a kashe itatuwa, ba a zuba guba a abinci, ba a musula a gangan jikin wanda aka kashe, a katse mai kai ko a yanke mai hanci ko kunnuwa, duk ba a wannan. Suna daga wasiyoyinsa na yaƙi waɗanda ko bai tafi ba in ya aika yake cewa garkuwi kaza, garkuwi kaza, garkuwi kaza. Haka ke tsara wa duk wani kwamandan da ya aika. To shine Sayyidul Maraji yake cewa duk sanda waɗannan yaƙoƙi da Annabi rahama yake yi, yana riƙo janibin tausayi da afuwa da fadala. Babu wani yaƙi da wani abin asha na laifin yaƙi ya abku a cikin yaƙoƙin Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Yace saboda haka ne ma duk yaƙoƙin annabin rahama, waɗanda ya zo da waɗanda bai zo ba, ya ce har da sariyoyin da ya wanda ba su kasa ba 80 ba, ya ce lam takun aksara min 1400, ba a kashe da kahiran da musulmi gaba ɗaya a waɗannan yaƙoƙi ba a kashe sama ga mutum 400,000 ba. Ba wai rabin duniya ya kashe ba wajen tabbatar da addini, la, wai na arƙam ne da maƙiya Allah alƙisasun suka gwama suka raba, ka ji an zo wani yaƙi a ce an kashe mutum 100,000. Haba jama'a, haka su saifu maƙiya Allah suka dinga an ta yi adadin waɗanda aka kashe a wajen yaƙi, alhali ba gaba ne. Duk yaƙoƙin gaba ɗaya da musulmin da kafirai gaba ɗaya ba a kashe sama ga mutum 400,000 ba. Sai ke cewa kama hafaza tarikh, kamar yadda tarihi ya tsare ko ya kiyaye na cewa ga iya abinda aka kashe na adadi a yaƙoƙin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi. Daga nan sai Sayyidul Maraje ya zo da unwani mai taken al-irtikhal al-faji, cirata mai zafi ta fuji'a, shine shahadar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, saboda yana sardadin tarihin manzan Allah ne a gurguje. Yace wa munzu an bu'isa nabi, wa munzu an bu'isa nabiyul akram sallallahu alaihi wasallam wa alihi, tun sadda aka aiko manzan Allah mafi mutunci sallallahu alaihi wa sallama bi risala da manzanci, ila an irtakhala, har inda ya cirata, har zuwa inda ya cirata min hazihi duniya, daga wagga duniya, kana alwahayu yasniduhu, wahayi yana dogara da annabi ne. Wa kana Jibril al-amin, aminul wahayi, Jibril amintaccen wahayin Allah, yanzilu alaihi bil Qur'anil Karim, yana saukowa manzan Allah da alqur'ani mai mutunci, min janibillahi ta'ala, daga ɓarayin Allah madaukakin sarki, shay'an fa shay'an, kaɗan kaɗan, wa fi munasabatin shatta, da munasabobi daban-daban, hatta iktamala hazal kitab al-azim, har wannan littafi babba, a hazal kitab al-azim, har wannan littafi babba ya cika, fi muddati 23 sana, a cikin mudda ta shekara 23. Fa amara sallallahu alaihi wasallam wa ali bi jam'ihi, annabi yayi umurni da tara alqur'ani, wa tartibihi, da jeran tashi, ma'ana daga Fatiha sai Bakara, kama huwa alaihi al-yawm, irin yadda yake a yau. Ba Usmanu yayi ba, ƙarya suke yi. Mun yi wannan karatu a cikin karatun wa na mai taken a Shi'a, a matsayin Shi'a da sunna ga Alƙur'ani. Mun tabbatar da zuƙi ta malla ne, ƙarya ne, nemo Usmanu aikin yi ne da daraja da manƙaba da Banu Umayya suka ce shi yayi jam'ul Qur'ani, ƙarya ne. Wanda ba ma'asumi ba yana tara abin da yake ma'asumi. Shi Qur'ani littafi ne daga Allah, allazi la yadillu wa la yansa, Allahn da baya bata baya mantuwa.
Aka izo shi saƙon shi ga wani mafi ƙarhin mala'iku, amintaccen wahayin Allah, zuƙu watan inda zil arshil makin, ma'abucin ƙarhi wanda yake amintacce ne gun Allah, ma'abucin al'arshi. Sannan aka aiko shi zuwa ga ɗan adam lamba ɗaya, fiyayyen duk ɗan adam, wanda ma'asumi ne, bai kuskure, bai mantuwa. To ya za a cewa wani wanda yake ba ma'asumi ba, wanda ake kira Usmanu la'anatullahi alaihi, ya ce wai shine ya yi tartibin Qur'ani, yayi jam'in sa, yana gab da ya bace? Wallahi ƙarya kuke yi. Ko da manzan Allah ya bar duniya, Qur'ani cike yake tif kuma a tsare. Yayi nashi ta'addanci na ƙone masahib ɗin bayan Allah, sahabban manzan Allah, amma ba wai magana haɗa Qur'ani da tartibi ɗinsa ba. A wanga aiki na Allah ne. Suka wannan aiki Allah subhanahu wata'ala ne ya jibince shi da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai Sayyidul Maraji ke cewa fa amara sallallahu alaihi wa sallama bi jam'ihi, annabi ya umurni da a tara Qur'ani, an ga wa tartibihi, da kuma yin tartibi, a jajjera shi, kama huwa alaihi al-yawm, kamar yadda yake yau, ba yaƙin Usmanu ba ne. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yunazzamu din al-muslimin wa dunyahum, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsara addinin musulmi da kuma duniyar musulmi. Wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma, yana koyar da su littafi da hikima. Wa yubayyinu lahum al-qawanin al-ibada, yana bayyana musu dokoki, qawanin al-ibada, dokokin bautar Allah, wa ta'a, da dokoki na da'ar Allah, wal mu'amala, da dokoki na mu'amala tsakanin mutum da mutum, wal mu'ashara, da dokokin zamantakewa, wa siyasa, da dokoki na siyasa, wal iqtisad, da tattalin arziki, wa ma ilaiha, da abin da ya kama da haka. Duk annabi ya koya ma al'ummansa. Wa ba'da ma kamala din, bayan da addini ya cika, bi nasabi Ali, da kafa Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam amira lil mu'minina, ya zamo shugaba ga muminai, wa imaman lil muttaqina, ya zamo limami ga muttaqai, wa halibatan lin nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi min ba'dihi, kuma an ka kafa shi, an ka kafa Imamu Ali a matsayin mai zamowa halifa bayan manzan Allah, fi yawmi gadir, a ranan Gadir, as-samin ashara min shahr Zulhijja al-haram, 18 ga watan Zulhijja mai alfarma, min amil hijjatul wada, daga shekara ko a shekaran bankwana. Wa nazala, sai Allah subhanahu wataala ya saukar da faɗansa: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sayyidul Maraji yake cewa lokacin da Allah ya cika addini da kafa Amirul Muminina a matsayin imami, amiri ga muminai, imami ga muttaqai, halifa ga musulmi bayan manzan Allah, ranan Gadir, 18 ga watan Zulhijja alharam na shekaran bankwana, sai Allah ya saukar da ayin da ke cewa a yau mun cika muku addininku, kuma mun cika ni'ima, na cika ni'imata a kanku, na yarda gare ku musulunci ya zamo addini. Sai ce maridan nabiyu sallallahu alaihi wasallam wa alihi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi yayi rashin lahiya, washtadda bihi al-mardu, rashin lafiya ya tsananta gare sa, shay'an fa shay'an, kaɗan kaɗan, natijatu summa, natijatu summi, saboda natijan guba, allazi dassa ilaihi, dussa ilaihi, da aka sakawa manzan Allah, hatta lahiqa bi rafiqil a'la, har ya haɗu da zuwa ga abokin tafiya maɗaukaki, fi yawmi samin wa ashirin, ranan 28, min shahari safar, a watan safar, fil amil hadi ashira min al-hijra, a shekara na 11 na hijira. Ya Allah. Wa qam bi tajhizihi, kuma wanda ya tsayu da tajhiz na annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi shine dan amminsa Amirul Mu'minina Ali alaihi salam. A wannan wurin tana iya yiwuwa wani yana duba ko suna duba tsohon bugu. A tsohon bugu babu wannan kalman wadda ake wadda Sayyidul ke cewa natijatu summi bata. A'a, ga wannan sabon bugu ke da kwaita kenan, wanda ke duba wancan tsohon bugu Fakat abin da zai gani shine zai ga cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi yayi rashin lafiya a shay'an fa shay'an anam a maridan nabi sallallahu alaihi wasallam mardan tafifan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rashin lafiya, rashin lafiya sassauka, lakinnahu ishtadda hatta lahiqa bi rafiqil a'la, sai dai rashin lafiyan ya tsananta har ya haɗu da abokin tafiya babba rafiqil a'la, har ya haɗu ya zo zuwa ga Allah subhanahu wataala. A tsohon bugu haka yake, amma abin da yake a nan sajjale shine washtadda bihi almardu shay'an fa shay'an natijatu summa. Guba, rashin lahiya ya tsananta ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi kaɗan kaɗan, natijar guba allazi dussa ilai, wanda aka cusa aka sa wa manzan Allah, hatta lahiqa bi rafiqil ala, har ya haɗu da abokin tafiya maɗaukaki a ranar 18 ga watan, a ranar 28 ga watan Safar shekaran hijira na 11, kuma wasiyinsa wa khalifatu kuma da halifansa min ba'di a bayansa Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, shine wanda ya rufe gangar jikin annabin rahama fi hujratihi, a cikin ɗakinsa, ba ɗakin Aisha ba, ɗakin manzo Allah aka yi jinazansa. Wannan na yi karatu a kansa. Aisha ta sake mamaye ɗakin annabin rahama ne idafa da nata ɗaki da ke ta da ɗakuna na matan manzon Allah. Saboda an turbuɗe annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ne a ɗakinsa fil madinatil munawwara, a Madina abai haskawa, marqaduhu shariful an, wadda haisu marqaduhu shariful an, ta inda makwancin manzon Allah a yanzu a nan ne yake. Kasantuwar mun samu katsewar wuta, nan za mu ja burki, duk da lokacin da muka duba na awa ɗai bai cika ba, muna da ragowan kawar minti 9. To amma insha Allah nan za mu dakata. In Allah subhanahu wataala ya kai mu majalisi na huɗu za mu wasala wannan karatu. Alhamdulillah, kamar ina ji wutan ya dawo, saka la ishkal mu iya da shi in Allah ya yarda. Na'am, sai Sayyidul Maraji'i a'lallahu maqamahu ya ce wa qam bi tajhizihi wasihi, wanda ya tsaye da jinazan manzan Allah ya shirya shi ya kankamta shi, shine wasiyinsa, halifansa a bayansa, Amirul Mu'minin Ali alaihi salam. Kuma wa warahu, ya turbuɗe shi fi hujrati, a cikin ɗakinsa, fil madinatil munawwara, a Madina abi haskawa, inda khaisu marqadahu sharif al'an, inda makwancinsa yake yanzu. To Ali alaihi salam ne ya turbuɗe annabi rahama, domin Abubakar da Umar da sauransu ba su halarci jinazar manzan Allah ba. Tsabar rashin arziki, har da Abu Ubaida dan Jarrah, mai wanda aikinsa gina ma muhajiru na kabari, to bai gina kabarin annabin rahama ba, iya tsiya. Sai ya ce laqad kana sallallahu alaihi wasallam wa ali fi jami'i halatihi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a dukkanin halayensa mathalal a'la lil amana, ya zamo abin buga misali maɗaukaki ga amana, wal ikhlas da ikhlasi, wa sidq da gaskiya, wal wafa da cika alƙawali, wa husnul khulq da kyawun ɗabi'u, wa ƙarami sajiya da kyakkyawar ɗabi'a, wal ilm yafi kowa ilimi, shi abin buga misali ne, wal hilm yafi kowa haƙuri, wa samah da rangwame, wal afu da yafewa, wa shaja'a da jarunta, wal wara'u da tsantseni, wa taqwa da tsoron Allah, wa zuhud da gudun duniya, wal fadilatu da fadala, wal adalu da adalci, wa tawadu da kankantar da kai, wal jihad da ƙoƙari a cikin hanyar Allah, wa kullu sifatil khairati wal fadila, da duk wata siffa ta alkhairi da fadala, annabi limami ne, babu wanda a gabansa ga duk wata siffa ta alkhairi da fadala. Wa kana jismuhu asharif, jikinsa maɗaukaki ya kasance qumma fil jimal, kololuwa a wajen kyawo aljismani, babu wani dan adam da ya kyawun jikin manzon Allah. Wa zalika ahsani ma yakunu, kuma wannan kyawun da mafi kyan yadda ya kamata ya kasance, fil itidali ga daidaito, wa tanasib da daidaito, wa wajahu azharu anwar, huskansa mafi hasken haske, kalbadar kamar wata, almuniri mai haske, lailatu tamam, daren da wata ya cika, irin wannan hasken huskar manzon Allah kaman wata ne lailatu tamam. Kama kana qalbuhul azim, kamar yadda Zuciyarsa mai girma ya zamo, wa ruhu, da ruhinsa alkabira mai girma ta zamo ƙumma fil kamal, tsororuwa a cikin cika, ar-rauhani, na ruhani. Shi annabin rahama babu wanda bai cika ta ruhi. Ka akmali ma yakunu fil akhlaq, kamar yadda ya zamo mafi cikan abin da ya kasance a cikin ɗabi'u, wal adabi, da ladubba, wa siratihi, siransa, halayensa, wa sunnati, da sunnarsa, musha'atul baida, mai walƙawa ce, mai haskawa, ka shamsi, kaman rana, almudi'a, mai haske, fi rabi'atin nahari, a tsakiyar ini. Wa bi jumla, Sayyidul Maraji ce a jumlance, kada kana majma'ul fada'il, annabi ya zamo mahaɗa fadaloli, wal maqarim, ya zamo maharhaɗan kyawawan halaye, wa maqadu sharaf, in za a ƙulla ɗaukaka to a shine maƙulla, nan ne za a dasa, wal karama, da karama, wa mawdunil ilmi, ilimi nan ne mazamnatai, wal adali, nan ne mazamna adalci, wa taqwa, tsoron Allah nan ya zauna, wal fadila, fadala nan ta zauna, wa madarud din wa duniya, mazagaya addinin duniya a nan ta zauna, wa aula wal ula wal akhirah. Allah wal fadilatu wal madarud din wa dunya wal ula wal akhirah, kuma shine mazagayan addini da duniya da farko da ƙarshe. Lam yati misluhu fi ma madha, a zamanin da ya gabata ba a samu kawa da manzon Allah ba. Wa haramun alal ayyami ijad mislihi, kama yabin wani mai waƙa yake cewa haram ne akan zamani samar da mutum kama da manzon Allah. Sai ke cewa lam yati misluhu fi ma madha, a cikin zamanin da ya shuɗe ba a samu mutum kama da manzon Allah ba. Wala ya'ti naziran lahu fi ila abad, kuma tamka da manzan Allah har abada ba za a samu ba. Haza huwa nabiyul muslimin, wannan shine annabin musulmi. Wa haza huwa dinul islam, wannan shine addinin musulunci. Fa inna dinahu khairul adyan, domin addinin manzan Allah shine hiyayyen addinai. Wa kitabahu, littafinsa, khairul kutubi, shine hiyayyen littafai. Innahu kama qala ta'ala, shi alqur'anin nan kamar yadda Allah ya faɗa yake, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Banna ba ta zo ma alqur'ani ta gabansa, kuma ba za ta zo masa a baya ko a bayansa. Saukakke ne daga mai hikima abin yabo, a suratul Fussilati, aya na 42. Haka Sayyidul Maraje ya zo da takaitaccen tarihi na annabin rahama Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga nan sai ya zo akan mu'jiza al-khalida, mu'jiza ta alqur'ani, ya zo da unwani mai taken Alqur'an mu'jizatur rasul, mu'jizatur rasulil khalida, alqur'ani mu'jizar manzan Allah dawwamamma, wanda karatunmu na zama na huɗu a nan za mu tashi in Allah ya yarda. A nan za ni dakata. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum, inna qawli tazkira, faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul: taba Allahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Ila al jadid ya.